Ka tsare mana wato sozawan mu, ka tsare mana jandarmomin mu. Allah ka ba su iko dare da rana akan makiya. Ko kuma ina ƙara muku nasiha, waɗanda kuke ɗauke da tuni, wato jihadi kuke yi fi sabilillah, abinda Allah yake umarnin ku, kar ku yi wasa da sallah. Ko kuna tahe, ko kuna halbi, ko mota ta yi gabas da ku, ko ta yi yamma da ku, ko ina ne da kubutan ku da komi, in lokacin sallah ya ku yi sallah ma kuna magana, inan Allahu akbar, ina sai ku yi ruku'i kuna kaddartawa kawai, Allah ya yi muku. Haka Allah ya faɗi a Alqur'ani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Da Allah ku ga wannan bidiyon.
Malam, babu ƙasar da malamin Najeriya zai shiga bai da kati, bai da komai, in dai malami ne mai da'awa, ya shiga ya fita lami lafiya, ana raka shi, ana girmama shi ƙasar Nijar. Suna bala'in son malamai. Malam, duk inda malami mai da'awa ya zo wucewa, idan ya zo wajen sojan Nijar ko immigration Nijar ko na custom ɗin Nijar ko bodan Nijar, ana cewa wannan malamai ne, ce a'a, kun ga malamai ne, ku yi mana addu'a, ku yi mana addu'a. Wallahi fitowa suke, wallahi fitowa suke gaba ɗaya jami'ansu da babbansu da shugaban, sai su zo ce ga malami daga Najeriya, ga malami daga Najeriya ya fito, ai mana addu'a, ai mana addu'a. Kuma duk wanda ya shiga Nijar ya gaya maka wani, a tambaye shi, suna kimanta malamai. Sannan abu na ƙarshe, alaƙar gwamnatin Nijar da kuma abin da ya shafi malaman addinin musulunci. Wannan ba sai na muku bayani addinin musulunci na Najeriya, ba sai na muku bayani mai tsawo ba. Abin da ya fi komai haɗari a tarihin Nijar da ya same su shine matsalar da suka samu da ƙasarsu da Faransa. Ƙasar Nijar da Faransa ba su taɓa shiga tashin hankali da damuwa irin wannan ba. Amma su waye suka je suka warware musu matsalar nan? Malaman Najeriya. Sun kira wannan siyasa? Sun kira wani attajiri? Ba wanda suka kira, ba wanda suka saurara. Tawagar malamai ne, kowa ya gansu, suka tafi daga nan Najeriya, suka je suka zauna da shugaban ƙasa General Tchiani, Abdurrahman Tchiani, da sauran mukarrabansa, aka faɗa suka faɗa. Ka duba fa, alaƙa ce ta gwamnati da gwamnati, amma wa aka tura musu? Don a nuna muku ƙasar Nijar suna da alaƙa da addinin musulunci, suna son addini, suna son malamanmu. Malamanmu aka tura su suka kashe wutar fa. Bayani da maganganun malaman nan namu na Najeriya fa shine yasa fa ƙasar Faransa ma mugun nufin da ta shiryawa za ta yi da yaƙi da aka yi ƙoƙarin a shirya tsakanin ƙasashen nan ba, wutan nan ta mutu. Shi yasa don wani ko a cikin 'yan Nijar ko cikin malamai wataƙila ya zo ya maganganu, wataƙila shi ma bai sani ba ne, ya yi gaggawa. 'Yan gida ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya, suna mutunta malaman Najeriya. Kuma bari shaida muku, ku rubuta ku aje, ai wannan abin da nake faɗa ko ai duk duniya ana ji. Ko yau ko gobe idan wani shahararren malami ya je ƙasar Nijar, ya je Yamai, babban birnin ainihin wato ba ni sunan shi, babban birnin ƙasar Nijar kenan Yamai ko Niyami.
Jama'a, Cani na masifa, jama'a, Cani na bala'i, jama'a. La haula wala quwwata. To mu je kanin labaran kai. Sanin kowa ne da jiha Agadez jiha ce wadda yake ta tourism, jiha ce wadda baki ke zuwa, wane ya zo, wane ya zo. Jiha ce wadda yake za a iya kiranta da cibiyar kasuwanci. Wanda ya samu kasuwanci jarin shi a Nijar mafi yawa sai ya je Agadez sai ya samu ya yi kasuwanci, sannan ya je garin sa kafa kasuwanci. Kuma gari ne mai al'adu da yawa kamar irin su biyano da sauransu. Gari ne wanda yake al'ummar shi suna jin daɗin zama, suna cikin aminci jama'a. Amma da yake baki suna shigowa, wange ya shigo, wange ya shigo, babu kalar da bata shigowa jama'a. Mutane sun yawa yanzu, ba kamar da ba. Agadez sun yanzu ba tana bacci. Ba ka da incin da zaka sai moto ba tare da an tare ka ba, ka da incin da zaka sai mota sabuwa irin wannan ka je ka ji daɗin rayuwarka ba tare da wani ɗan iska ya haƙa maka ba ya tare ka jama'a. Kai, shine fa gwamnati ta ce ga harka fa ba ta kamata ba, ya kamata a sake ta. In kiɗa ya sake to rawa ma sauya take jama'a. Ya ce kai, gwamnati ta bada umarni ta ce ya kamata a samu a yi kontrolin wannan gari, a sama mishi da zaman lahiya, al'ummar shi su zama cikin aminci. Shi ne fa directeur général de la police ya ce kai, ya kamata a tai a yi rafi. Aka ta yi gidajen shisha, gidajen su ƙwaya, gidajen yan giya, gidajen karuwai, tashoshi da wane ne, aka ta aka tattaro maka yan iska. Sauran sun gudu, sauran an kama su, an kamo wurin mutum 600 maza, 505 hommes et 95 femmes jama'a aka kama. Ga su da kwalaban shisha, ga su da produit, ga su da wuƙaƙe jama'a, ga su da abubuwa wanda za a in an tare ka a soka maka, a ƙwace maka moto. Yanzu dai ga su nan dai kuna ganin su a fashe, ga su nan macutan wanda suke haddasa ma garin Agadez rashin zaman lafiya da sauransu, don ba a san buzaye da wannan abubuwa.
Ba a san ba Agadasawa da wannan abu, mutane ne masu ashtak jama'a, mutane ne masu son zaman lafiya jama'a. Kawai wani ɗan iska sai ya zo ya tare ka, baka ci baka sha bai ƙwace maka moto. Wani ɗan iska ya zo ya tare ka, baka ci baka sha bai ƙwace maka mota. Ba ka da yancin da zaka jin daɗin rayuwa kamar yadda kowa ke jin daɗin rayuwa. Shi ne fa aka aka tattaro su, ga sunan kuna ganin su, an amso su jama'a. Yanzu gari ya fara zaman lafiya, kuma police ce abu bai fa ƙare ba, yanzu ne ma aka fara. Kenan jama'a, a yaɗo ga bidiyo saboda ta je garin Agadas, al'umma Agadas su fahimci cewa gwamnati yanzu ma ta fara musu aiki, su kwantar da hankalinsu, za su samu zaman lafiya kamar yadda suka saba a da, za su samu su zauna cikin aminci jama'a, kuma su ga irin ƙoƙarin da gwamnatin take yi musu domin ganin ta samar musu da zaman lafiya, ta kuma sama musu ingantaccen rayuwa jama'a. Sannan ku faɗa min ra'ayinku game da wannan rafin da aka yi, game da wannan kame da aka yi, game da wannan tattara da aka yi ta yin iska jama'a. Na gode, Allah ya samu dace.